Masu kallonmu, Assalamu alaikum, da fatan kuna lafiya. Yayin hutun bikin 'yan kwadago na ƙasa da ƙasa, wato International Workers' Day a turance, ke gabatowa, ana ƙara samun mutanen da ke shigowa ƙasar Sin game da waɗanda ke fita don yawon buɗe ido. Inda matsakaicin adadin fasinjoji masu shigowa game da masu fita daga ƙasar zai iya wuce miliyan 2 a kowace rana. A gabanin hutun bikin 'yan kwadago na ƙasa da ƙasa na bana, an riga an samu ƙaruwar yawan fasinjoji a wasu manyan filayen jiragen saman ƙasar Sin. Alal misali, a Beijing, yawan mutanen da suke shigowa game da masu fita ƙasar Sin ya daɗa ƙaruwa, ciki har da baƙi 'yan ƙasashen waje da dama da suka shigo ƙasar. Wani ɗan ƙasar Canada da ya shigo Beijing ya ce, al'adun gargajiyar Sin suna da ban sha'awa, kuma akwai abinci mai daɗi. Mutanen ƙasar ma suna da kirki da son karɓar baƙi. Mun yi tattaki zuwa Great Wall, wato babbar ganuwar ƙasar Sin, don ƙara jin daɗin ɗimbin tarihin ƙasar. Kazalika, a yayin hutun bikin na bana, za a gudanar da wasu shagulgula na musamman kamar na kaɗe-kaɗe da raye-raye da samar da hidimomi masu kyau a Beijing don jawo hankalin baƙi 'yan ƙasashen waje. Sa'annan a birnin Shanghai da ke gabashin ƙasar Sin, wasu manyan jiragen ruwa za su kawo masu yawon shaƙatawa daga ƙasashen waje daban-daban. A birnin Shenzhen da ke kudancin ƙasar Sin, za a gudanar da bukukuwan nune-nune don jawo hankalin jama'a. Sai dai a birnin Chengdu kuwa za a gabatar da ayyukan da suka shafi al'adun gargajiyar ƙasar Sin don ƙara jawo hankalin masu yawon shaƙatawa daga ƙasa da ƙasa.